بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau a ci gaba da karatunmu da muke na Ruhul Adab, muna halka ta biyar a wannan zagaye na biyu, wanda a halka ta huɗu mun tsaya akan baitocin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa mana a in ka samu murabbi wanda zai tarbiyyantar da kai, ma'anan tarbiyya ya rene ka, ya reni ruhinka, ya mai da kai zuwa ga Allah. To hanyar da za a mayar da mutum zuwa ga Allah hanya ce ta tarbiyya, wato za a riƙa tarbiyyantar ruhinka da kaɗan kaɗan ana hauhawar da kai, domin kowane ɗan adam normally zuciya wadda bata samu tarbiyya ba, to aikin zuciya annafsu shine umarni da mummunan aiki. Wannan shine aikin ta asalan. Duk zuciyar da kaga bata yi mai ita umarni da mummunan aiki ba, to wannan zuciyar ta samu an yi mata aiki, an raba ta da ɗabi'arta. Alƙur'ani ya tabbatar mana, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Amma wannan annafsul ammaratu bisu'i din ita ce muke ji a dogon zango can ƙarshen Alƙur'ani. Allah ya kira ta da arradiya almardiya, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Asalin zuciyar da aikinta umarni da mummunan aiki, innan nafsal ammaratun bisu. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala wala yarda li ibadihi al-kufra, duk wani abu na kafirci Allah bai yarda da shi ga bayan shi ba. Amma sai gashi yau Allah yana kiran wata zuciya wadda aikinta al'ammara ce bisu'i, ai al'amru bisu, maimakon ma ta zama al'amiratu bisu'i sai ta zama al'ammaratu bisu'i. Wato ita ba ma mai umarni da mummunan aiki ba, a'a, mai yawan umarni da mummunan aiki. Amma a hankali sai muka ji ƙarshe Allah ya kira ta irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Allah yana magana da nafsu. To dole mu tambaya, yaya wadda take a martabar al'amara bisu'i yau ta wayi gari ta koma radiya mardiya inda Allah Tabaraka wa ta'ala? To shine sai a ce maka ai aiki ake ma zuciyar, sai tana yi tana canjawa, ana tarbiyyantar ta a hankali a hankali har ta kai za ta tashi daga al'ammaratu bisu'i sai ta koma annafsul lawama, matakinta na biyu kenan. Daga nan sai ta koma annafsul mulhama. Wancan annafsul lawama Qur'ani ya faɗi ta, wala uqsimu bin nafsil lawama. Ta koma annafsul mulhama, alqur'ani ya faɗe ta, ya ce mana wa nafsin Wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Daga nan in ta koma mulhama, to sai ta zama zakiya, qad aflaha man zakkaha, zakiya. Matakinta na huɗu kenan. Matakinta na biyar sai ta koma mutma'inna, amma da zikiri. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. To lokacin da ta zama almutma'inna saboda yawan zikiri, to lokacin ne Allah zai fara magana da ita, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, kin zo level na biyar, to zai iya kiranki, irji'i ila rabbiki. A lokacin ne ki ƙara hauhawa, ki samu taraki zuwa radiyatan, mataki na shida, mardiyatan, mataki na bakwai. An samu kamala. To a nan ne fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina. Bayin nan wala Allah zaka ɗauki wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salaman. Sai ka kalli menene sufofin da Alqur'ani ya zana na ibadur rahman. Idan ka haƙƙaƙa su, akhlaq, kyawawan ɗabi'u, yamshuna alal ardi hawnan, kyakkyawar ɗabi'a, idza khatabahum aljahiluna qalu salaman, kyakkyawar ɗabi'a, mai da al'amurra zuwa ga Allah, nufin kowa da alkhairi, tsayawa akan iyakokin Allah da nisantar abin da Allah ya hada. Zai iya yiwa shine fadkhuli fi ibadi ɗin nan, shin sufanci da sufofin ibadur rahman alladhina yamshuna ala ardi hawna, kyakkyawar ɗabi'a. Ko kuma fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waɗannan su ma suna ta iya yiwuwa su ne, amma dai ala ayyi halin fadkhuli fi ibadi. Anan ta samu sharafar mai ita yana samun sharafar dangantuwa zuwa ga Allah kai tsaye. Ka san nisba tana da wani dilala mai ƙarfi, cewa ne ai mutumina ne. Wanda ya faɗi wannan yana so ya nuna maka matsayin wannan mutumin a wurin shi. To Allah, malamai suna ce ka kalli Khidir, lokacin da Allah yake faɗa wa Annabi Musa labarin shi, sai ce fa wajada abdan min ibadina. Saboda ƙarin daraja, min ibadina aka yi nisba shi dan tashrifi. To nan ma sai Allah ce fadkhuli fi ibadi, irin waɗancan bayin, wadkhuli jannati. In nafsu ta kai irin wannan, to ita aljanna ba sai ta mutu ba. Dan menene gaya a aljanna daman? Shine samun nutsuwa, samun kwanciyar hankali, nesanta dukkan damuwa, duk abin da kake so ka samu, shine aljanna. Aljanna ba wani abu ne illa ibara ce ta ce maka biyan bukatunka, duk abin da kake so, nutsuwa da nesanta tashin hankali. To wanda zuciyar shi ta kai haka, shine ma'anan wa adkhul jannatin na'imi wa lam amut. Suratu Yasin ta nuna mana isar Habibun Najjar, ko Habibun Najjar ne ko wanda yake cewa ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin, da yake cewa ila kull janna, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin, ila udkhulil janna, ila udkhulil janna, tun yana da rai. So wannan dai shine. To wannan nafsun, abin da yasa duk nake wannan bayanin, wannan nafsin da asalin duk nafsin da ka gani ta kai wannan martabar, ba halinta ba ne, aiki aka yi akan ta har ta kai. In aka bar ta ba a yi mata aiki ba, to asalinta da ɗabi'arta shine umarni da mummuna. To shine sai Shehu radiyallahu anhu yake cewa, to ta ya ne ne wannan nafsun taka da tawa za a ɗauke ta daga annafsul ammaratu bisu'i, ai ta cillata, ana hauhawar da ita har ta kai waccan annafsul mutma'inna ar-radiya al-mardiyya? Sai ce dole sai ka nemi murabbiyan allazi yurabbiha, Tarbiyatan ruhiyya. To sai ya sufanta mana sufofin murabbi nan. Mun yi wannan bayanin duka a karatun baya. To da ya sufanta mana sufofin shi, sai ce to in ka same shi, ga ladubban yadda za ka zauna da shi. To wannan duk cikin ladubban ne. To sai yake faɗa mana: malliku nafsaka fala tudabbir, wa kun kamayyitin dawaman tuqbir, wa la tukhalifu walau bana fasadu ra'yihi, fa kun dawaman dhattisa, fa qata'un lishaykhi aqwamu wa alyaqu min al-muridi inda man aqal. To inda muka tsaya kenan a karatunmu na ƙarshe, wanda daga shi ba mu ƙara ba kusan wata 4 yanzu. A za mu tashi da yake cewa: la taltafit li ghairihi fil alami, wa kun kama law kana duna alami, falaysa lil muridi ghayru dhalwali ma'a rasuli thumma maulahu al-ali, ma dama ghayruhum biqalbin la yunal ma'rifatul maula. Aqulu birtijal. Yace in ka samu wannan shehin, la taltafil li ghairi, kar ka waiwaya zuwa ga wani shi, fil alami, a duniya duka. To menene dalili? Abinda zai sa ka waiwaya har ka kalli wani, ai ƙarshe dai shine wani kana zaton zai kai ka ne ga Allah. To shi ɗin wannan ɗin da ka samu mai wani sahu, ga wa zai kai ka? Ga Allah. To menene bukatan zuwa sai ka waiwayi wani? Ɗaya kenan. Na biyu, sufaye suna gina mana hukuncin cewa idan ka riƙe shehinka to ya ishe ka, ba sai ka tafi wurin kowa ba, sai dai idan akwai wani abu na buƙatar ka a sairi wanda naka shehin yanzu bai da shi, sai ka hange shi a wurin wani, za ka iya neman izinin shehin naka ka yi gaba. A lokacin ma in ya hana ka, za ka iya saba masa kai gaba, ba komai, kada ya riƙe ka, matuƙar babu hazzi duniyawi a ciki. An fahimta? Misali, maratibu ahlillahi fi sayri asharatun: sulukun, usulun, thumma fathun li maqsadi, wa kashfun, shuhudun, wal iyanu li salikin. Maratib ne guda 10. Sai zamana wannan shehin naka idan ya baka dariƙa, kayi suluki kenan, ya sanya ka tarbiyatul azkari, kai wusuli, iya sairin shi shi ma iya nan ya tsaya. Baya da nan kana da sauran bus stop guda takwas kafin ka je last destination. To shi kuma baya da wannan ilimin, shi ma nan ya tsaya. Kai kuma ma'abocin himma aliya ne, kana so ka tafi har ka isa. To in ka samu wani shehi da shi kuma yana da mawara a zalika, ba laifi ka tafi. Amma wancan shehin da ka hango, iya abin da yake da shi, shi wannan shehin yake da shi, to me buƙata kuma ka hada? Illar hadawar, sufaye suke cewa, ka san ba Qur'ani ya faɗa mana ba, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah? Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna mana haka a aikace, hakika kenan, yakan yi nafila. Da Allah da nafila da farilla wa ake wa? Ba Allah ake wa ba? Akwai wadda ta Allah ce, wata kuma ba ta Allah ba, duk ba ta Allah ba ce. To amma wannan nafilar wadda ta Allah ce, manzon Allah yakan tada nafila yana tafiya akan abun hawa. Idan yayi takbiratul ihram yana kan abun hawa, sai ya saki dabbar tashi. Duk inda ta kalla ma ana tafiya, ta kalli yamma, ta kalli gabas, ta kalli kudu, ta kalli arewa. Sallan yana cikin sallar shi, ya gama shi, assalamu alaikum, domin aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. To in haka ne, menene dalilin da aka kawo alƙibla guda ɗaya, aka ce wannan dai shine asali, kuma farilla kowa sai ya kalle ta? Abu ɗaya ne, ana so a koya maka ifradul wijhati, kaɗaita mafuskanta. Wa ma ja'alna li basharin min qalbayni fi jawfihi. Ba wanda Allah ya sa mu zuciya biyu. Nan malaman sufaye, malaman ishara suna cewa min qalbayni fi jawfihi, ba wanda zai iya hada shehi guda biyu.
Sannan suna ɗaukar isharar law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, shi ma dai duk ishara zuwa ga wannan. A halin sairin muridi na tarbiyya, matuƙar ya haɗa shehannai daban-daban, la fasadata, sairin shi zai ruguje, ba inda zai zo. To shi na nan shi yake ce mana la taltafi li ghairihi fil alam, kar ka kalli kowa, kar ka waiwayi kowa a duk duniya. Kai wa kun kama law kana duna alam. A wani nuktan suna rubuta wa kun kama law kunta duna alam. Ka zama kamar a duk duniya kai kaɗai ne ma, daga kai sai shehin nan naka, banda shi ba kowa. Ba sai inda wani zaka waiwaya ba. To kana ji a ranka duk duniya da kai sai wannan shehin naka ne kuke rayuwa. Wani ma baka gan shi balle ka waiwaya. Sai ce to haka ake so. Wannan adabul muridi ma shekhi ne. Sai ce falaysa lil muridi ghayru dhal wali ma'a rasuli thumma maulahu ali. Lil muridi, ga muridi. Ma wai wane ne muridi? Muna cewa muridi, muridi, muridi. Allazi takhallasa min iradatihi ila iradati ma'budihi, ko kuma allazi la yuridu siwa ma yuridu muradu. Shi muridi shi ne wanda bai da irada kanshi, ya barwa, ya tajarrada an iradati, ya tube dukkan wani nufin shi, kawai ya barwa Allah ne. Abinda duk Allah ya so kawai haka za a yi, shi bai da zaɓi. Al-irada al-haqiqiyya hiya iradatullah. Kuma nan ake so a zo. Wani hadisi kudusi ya nuna mana haka: ya ibn adama, ko ya abdi, anta turidu wa ana uridu, wa in ata'tani fi ma uridu a'taituka ma turidu, wa in naza'tani fi ma uridu ata'abtuka fi ma turidu, thumma la yakunu illa ma uridu. To sufaye da sai kalli wannan hadisin suka ce okay, ashe iradar nan guda biyu ce. Akwai iradatul rabbi, akwai iradatul abdi. Amma irada ta gaskiya ita ce iradatul rabbi. Shi iradatul abdi zulaya ce, khayal ne, abu ne da kaman babu shi ma, riyawa ne kawai kake kana da irada. Me ake so tare da wannan irada taka? Ka ɗauke ta ka saka cikin irada ubangijinka. To lokacin da ka zo ka anshi auradu tariqati inda mashayikh, asbahata muridan, ka zama muridi allazi tajarrada an iradatihi, wanda ya fitar da wata irada tashi. Dan yanzu la yunazi'u Allah fi ma yuridu, fa inna za'atani fi ma uridu ata'tuka fi ma turidu. Idan fala yunazi'u rabbahu fi ma yuridu rabbuhu, fa ata'a rabbahu fi ma yuridu, fa asbaha muridan. Shi yasa suke cewa al muridu la yuridu. In dai muridin gaske ne, to zaka iske bashi da irada. Shi yasa Shehu Mushibra radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana a diwani, yake cewa muradi muradul haqqi wal abdu kal qalam. Muradi na shine muradin ubangiji na. Ba da murada ni ban da irada, ban da irada. Irada ta ita ce irada ubangiji na. Dan haka wal abdu kal qalam. To muridi ya haƙaƙa ma'anar muridantaka kenan. Idza ra'aita nafsaka kal qalami, kana kallon kanka kamar alƙalami, abin rubutu. Me suke nufi da wal abdu kal qalam? Ma'anan shi, shi biro idan aka yi rubutu da shi akan takarda, abu guda biyu ne suka haɗu. In wani ya gani zai gani biron ne ya yi rubutun, haka ne. Wani kuma zai ga a'a, wanda ya riƙe biron shi ne ya rubutun. Aiki guda biyu ne. Akwai aikin biro, shi kowa yake gani a zane akan takarda, amma a hakika aikin nan na biro ne, Abinda aka rubuta na rubutun biro ne, shi ya sanya ma saboda yadda abin yake a fili a wurin mutane, wato mutane ma fa arifai ne a lamurran zahiri, kawai cikin lamarin Allah ne suke mahajubai. Yanzu idan aka rubuto wasiƙa aka kawo maka, ba za ka ce biro ya rubuta kaza ba, sai ka ce wane ya rubuto min kaza. Amma wallahi hakika rubutun biro ka gani, ba rubutuna ba, rubutun alƙalami ka gani. Yanzu abin da muke karantawa, muna ce muna karanta rubutun Shehu Ibrahim ko? Ai wannan hakika ce. Amma in zahiri da zahiri ne, muna karanta rubutun da alƙalamin kwamfuta ya rubuta, ba rubutun Shehu Ibrahim ba ne. To amma wannan alƙalamin ba ya da irada, shi ya sanya ma duk abin da ya rubuta ba a maganin yayi, sai a ga iradar wanda ya riƙe shi ya rubuta. To haka bayi suke dangane da Allah, haka arifai suke kallon bayi. Bawa ba ya da irada. Yanzu kai kana ji a ranka akwai wani abu wanda kai ne kai nufin ya faru sai ya faru, ba Allah ba. To ashe al-muridu la yuridu, ko da yayi iddi'a'in irada, ƙarya ce. Al-irada al-haqiqiyya ita ce iradatullahi tabaraka wa ta'ala. To shine ma'anan muridi. Sai ce to shi muridi in yana so ya isa zuwa ga Allah, har ya gane ma'anar muridantaka, har yayi wusuli, ya zama al-muridu la yuradu haqiqatan, to zai zama laisa lahu ghairu dhal wali. Na farko, ya san hanyoyin isa shi zuwa ga Allah kwara uku ne kadai, kwara uku ne kadai. Na farko, a matsayinka na muridi, zan magana akan mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya. A matsayinmu na 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ba mu da wata hanya da za ta kai mu zuwa ga manzan Allah sai Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Tijjani da muka kama, mun kama shi ne saboda ya isar da mu zuwa ga Annabi Muhammadu ma'ar rasuli kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun riƙe shi ne dan ya isar da mu zuwa ga Allah, wa anna ila rabbikal muntaha. Ghairu zal wali ana nufin Shehu Tijjani. Muridin Tijjaniya ba shi da wani wanda ya kamata ya bi banda Shehu Tijjani. Muridin Qadiriyya ba ya da wani jagora sai Sidi Abdulkadir Jilani. Haka dukkan muridai na ɗariƙun sufaye. Wani zai ce, to ina shehinka da ya baka ɗariƙa, ina shehinka da ya baka tarbiyya da sauransu? An ƙetare an ce Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce duk inda ɗan Tijjaniya yake ila yawmil qiyamati, daga zamanin shi har zuwa yawmil qiyamati, sai ce to muridi na ne, ba wani wanda yake da muridi sai ni. Ko da wani ne ya baka ɗariƙa, wakilta ta yayi, ba shi ya baka ba, guri naka ansa, kuma kai ba muridin shi ba ne, muridi na ne. Da haka kowa ba ya da almajiri a Tijjaniya, ba wanda yake da almajiri. Shehun Tijjaniya guda ɗaya ne tak, shine Shehu Tijjani. Shi ya sanya ma har yau har gobe, tun daga jiya da shekaran jiya, idan kana bin littattafan malaman ɗariƙar Tijjaniya, in ka ji sun ce ƙala shehu, aka ce a shehu kawai itlaƙan, Shehu Tijjani ake nufi, saboda shi kaɗai ne shi a ɗariƙar Tijjaniya. Shi yasa ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya faɗa mana a diwani yake cewa a famal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli ala al-muhtari khairi wara'i fama fihi dhikru shaykhi, yana nufin Shehu Tijjani. Ɗariƙar Tijjaniya ba ambatan Shehu Tijjani ba ne, au dhikru ghairihi, ko ambatan wani daga almajiran Shehu Tijjani. Dan haka ne ya ce ghairu zal wali, yana nufin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shi kadai ne. Bari wani zai ta bari in faɗi abin da zai warware wa mai tunanin me dalilin cewa wanda ya baka ɗariƙa ba shine shehinka ba aslan, wakili ne kawai, shi na'ibun an Sheikh Tijjani, amma shehinka shine Shehu Tijjani. Bari in ba da misali da kowa zai gamsu da wuri ya gane. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Sai aka ce shehin da ya baka ɗariƙa yau ya ma daina ɗariƙa gaba ɗaya. Me matsayin ɗariƙar ka? Sai ka je ka anshi wata? Tana nan. To ai da tashi ce fitin da ya fita, ya fita da kai. Da igiyar manna take da shi, yana fita Duk inda yayi kuna shan tare. In kana so kar ka bi shi, sai dai ka datse ka sake amsa wata dariƙa. Daga inda muridi ya je wajen muƙaddami ya ce ina so ka ban ɗariƙar Shehu Tijjani, sai ya karanta masa sharuɗa, sai ya ce ka amsa, ya ce na amsa, ya ce na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ce ka amsa, sai ce na amsa. Daga lokacin ka kubce daga hannun wannan muƙaddamin, direct an ɗau igiyar ka an manna da Shehu Tijjani. Shi ya sanya ma da shehin zai zo sai ce to daga yau tun da ni ne na baka ɗariƙar nan, in za ka yi lazumi istighfari 111 za ka riƙa yi. A kar ka yi, ai ba ɗariƙar shi wace ka yi ɗarin nan yadda Shehu Tijjani ya tsaya. Salati kuma kana yin 70 70 mana gata malam, a kar ka yi, ka yi 100, Shehu Tijjani 100 ya ce. Ashe ɗariƙar da wani yana da daman tadakkuli a ciki ya mai da wasu muridan shi, da za a ga canje-canje. Kuma kiyayewa daga canje-canjen ne Shehu Tijjani ce to ni ne Shehu ɗariƙar Tijjaniya ni ɗaya, kuma wa ana la'atu tasawuf, ni ba na tajazzu'i in cicira in rarrabu, ni ne can, ni ne can, a ni din ne, ni din ne, man arafani arafani wahadi, wanda kawai ya san ni ya san ni, ni ɗaya ne kawai. A nan ƙalubalen da ke ga muƙaddamai babban shi ne ba fa za ka zama muƙaddami ba sai ka sufanci da sufofin Shehu Tijjani. In ba haka ba can don haka ya ce ghairu dalwali ma'ar rasuli, ba ka da wani sai Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya kai ka wurin manzon Allah, manzon Allah ya kai ka wurin Allah, wa anna ila rabbikal muntaha. Ala dalilin riƙe manzon Allah zuwa ga Allah, ayoyin Alqur'ani. Na farko dai daman Allah shine ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce alwasailu ila Allah muta'addida. Ya faɗi wannan cikin Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh al-Islam a cikin wata maƙala shi wanda aka saka a cikin wannan littafi din wanda Imam Tijani Sisi ya hada littafin. Yace mafi girman wasa'il zuwa ga Allah guda huɗu ne, amma ba iyakansu kenan ba. To kwalkwalwarsu duka ita ce manzon Allah. Da nassin Alqur'ani, ya ayyuhal ladina a qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To dalilin kama manzon Allah ya zama wasila zuwa ga Allah. Su kuma waɗanda suka zo bayan manzon Allah kamar Shehu Tijjani, dalilin kama shi ya zama wasila zuwa ga manzon Allah ayan Alqur'ani. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya, wattabi' sabila man anaba ilayya. Duk wanda kaga ya biyo hanya ya dawo mun, kar ka damu, kai ma biyo shi, kai ma biyo shi. Ko yaushe mutanen zamani da zaka ji suna ce wai a bar kowa, a kyala zancen kowa, kawai a ji a bi manzo Allah, wallahi suna da abun mamaki. Ƙaramin misalin shi shine mutum ne yake jin kishin ruwa, sai aka je aka kawo masa faro ko suwan wata, aka kawo masa a kwalba, aka ce bismillah gashi ka sha. Ka san wannan ruwan kan ya zama haka sai da wasu suka yi wahala, aka gina rijiya, aka sa na'urori suka janyo, aka tace, aka zuba a kofi, duka dan me? Dan ya a kawo maka shi ka sha a huce. Sai ka zo ka ce kai, duka wannan su faro su wannan, ni ba ma sai na tsaya ina ta bin wasu suna yi, ni ma yadda suka bi suka samu sai na bi, wato sai na gino rijiya. Daga duk masu cewa a saki jagororin nan, to ai jagororin nan fa abin da suka yi mana sun rage mana aiki ne, abin da muke buƙata ne suka yi suka tashi suka kawo mana. Yau in mun ce za mu bar su mu je inda suka ɗauko, to kamar mutumin da aka kawo masa ruwa ne a kofi ce ba zai sha ba sai ya je ya gino rijiya da kan shi ma, inda suka je masu rijiyar da suka samu shi ma sai ya je ya gino ya samu. Da haka mu kam alhamdulillahi, bayan Allah nan da suka bi Allah sun yanke mana kowace wahala. Mu muna ci daga albarkacinsu, Allah ya bar mu da su. Yace ma dama ghairuhum bi qalbin, a nan kai in wuce a falaysa lil murid ghairu dhal wali ma'a ar-rasul thumma maulahu al-ali. Maulahu al-ali ana nufin Allah.
Amma abin da yasa na ce na taɓa sauraron fassarar Ruhul Adab na wani malami shekarun da ɗan dama, aƙalla zai kai shekara 5 ko ya ɗan wuce. Da haka ba zan iya tuna malam wane ne ba yanzu, kuma ko da na tuna shi ma dai ba daidai ba ne in kama sunan shi. Da ya zo fassara wannan baitin ya ce falaisa lil muridi ghairu dalwali, muridi ya san baya da kowa banda Shehu Tijjani, ma'ar rasuli sai manzan Allah, thumma maulahu ali, ya ce sai Shehu Ibrahim shine maulahu ali, al maula ali Shehu Ibrahim ake nufi. To wannan kuskure kuma zari'a ce zuwa ga ingiza samari waccan harkar ta gudu cikin janabin Shehu. Thumma maulahu ali Allah ake nufi. Shehu Tijjani ya kai ka ga manzan Allah, manzan Allah ya kai ka ga Allah, shine maulahu ali. Da aka cewar da ya Shehu Ibrahim shine maulahu ali, in Shehu Tijjani ya kama ka zai kai ka wurin manzan Allah, manzan Allah in ya kama ka zai kawo ka wurin Shehu Ibrahim. Subhanallah. A ƙarƙashin wannan mun san akwai abubuwa da yawa wanda a dodi irin waɗannan lokutan karatuttukan al'ummar musulmi mu gaya maka mu gaskiya. Wai shin duk karatuttukan nan da muke da ɗariƙar nan da muke yi, muna yi ne don wani ya yabe mu ko don mu samu yardan Allah? Muna ganin ya dace mu ga kuskure mu rintsa ido kawai don kar mu faɗa wasu su zage mu? Ina ribar ka a wannan duniyar ka nemi yardan mutane cikin fushin Allah? Malamai suna cewa ashaqiyu man ba'a akhiratahu bidunyahu wal ashqa minhu man ba'a akhiratahu bidunya ghairihi. Tababbe shine wanda zai je ya sayar da lahirar shi, ya ba da lahirar shi dan a bashi duniya. Sai suka ce to wanda ya fi shi tabewa shine wanda zai bayar da tashi lahirar dan duniyar wani. Kaga wancan na farkon ma shi duniyar shi ce ya ba da lahira aka bashi duniyar shi. To akwai wanda shi kuma yana ba da lahirar shi saboda duniyar wani. To shine mai wa'azin da yake faɗin gaskiya saboda kawai ya burge mutane. To don haka dole a irin wannan karatuttukan muna faɗa wa kanmu, ko in ce muna yi wa junanmu ishara zuwa ga waɗanda suke fakewa da harkan ma'arifa, da harkan tarbiyya, da harkan faida, suna yaɗa miyagun aƙidu na ilhadi, miyagun aƙidu na zindiƙanci da sunan wai wannan shine sanin Allah. A ɗauko abin da ma anzalallahu bihi min sultani a faɗa a ce haka abu kaza yake nufi. A ɗauki maganganun Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim wanda, ko in ce a ɗauki labari a manna wa Shehu Ibrahim wanda bai faɗa ba, ba ya da asali. Misali, akwai wanda, ko in ce waɗanda suke cewa wai a matsayinka na arifi ya kamata ka gane Muhammadu Sagir da Muhammadu Kabir, shine Muhammadu Shari'ati da Muhammadu Haqiqati. Ƙarshen abin da suke cusa ma mutane da irin wannan fikirar shine wai Muhammadu Sagir, wal iyazu billah, wal iyazu billah, sayyidina Rasulullah shine Muhammadu Shari'ati, Shehu Ibrahim shine Muhammadu Haqiqati, shine Muhammadu Kabir. Har suke buga misali, mummunan misali, don su ƙara ɓatar da al'umma. Sukan ce wai da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaman ƙwayan ido ne. Ka san ƙwayan ido akwai fari, wannan farin da muke gani, akwai kuma cikin farin akwai baƙi, a baƙin kuma akwai wata zinariya wadda wannan zinariya ita ce asalin jauharin da yake gani. Haka ne? Duk mun saka ko? Sai suka ce to wai wannan farin a ƙwayar ido, farin shine kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan baƙin shine kamar Shehu Tijjani, wannan zinariya ta cikin mai gani shine kamar Shehu Ibrahim. Ka ji wani misali.
Yau idan aka koya maka wannan, yau aka cusa ma wannan aƙidar, ka gamsu ka gane, gobe da safe sai aka zo aka ce, ko kuma gobe da safe sai ka ce jiya sakamakon karatun da malam yamin, yau na gane Shehu Ibrahim ya fi Shehu Tijjani, ya fi manzo Allah. Ai kai in an zage ka, ɗauka alhakin ka wanda ya koya maka dama abin da yake so ka faɗa kenan, shi ya kasa faɗa maka ne, ya maka turin je ka mutu. To ya ce maka ƙwayar mai gani ita ce Shehu Ibrahim, bakin shine Shehu Tijjani, farin shine Annabi Muhammad. Ashe ga farin ga bakin, wannan ƙwayar in ta taɓu ba ido. To ashe menene natija? Da haka irin waɗannan ababe dole ne na yi ishara ne zuwa ga wannan maganar suma Maulahul Ali, duka suna cikin zara'i'u ɗin da ake bi don a buɗa wata fikira ta ilhadi, ta guluwi a cikin salihan bayan Allah. Allah ya tsare mu. Da haka dole mu zama ala hadar cikin abubuwan da muke saurare. Duk abin da ya saba wa shari'ar manzon Allah, wallahi wallahi ba koyarwa Shehu Tijjani bace, ba koyarwa Shehu Ibrahim bace. Wani ne kawai ya ga dama ya kirkira, shi ma yana so cika so shi kawai. Kuma insha Allah, insha Allah, matuƙar muna rayuwa, matuƙar muna lumfashi, za mu yaƙi wannan abin da gwargwadon damar da muke da ita. In za mu mutu akan wannan, mutu. Dole ne mu san cewa yardan Allah muke nema, ba tsoron wasu ko neman yabon wasu ba. Ya ce ma dama ghairuhum bi qalbin la yunal ma'rifatul maula. Matuƙar muridi zai fidda Allah daga zuciyar shi, ya fidda manzon Allah daga zuciyar shi, ya fidda shautiya daga zuciyar shi, wannan ba zai samu sanin Allah ba. Bai ce ya fito fili, tunda ghairuhum ɗin nan uku ne, ga suna damiri ne na uku nan da ya ce ghairu zal wali ma'ar rasuli thumma maulahu ali. Daka ma dama ghairullahi wa ghairu rasulillahi wa ghairu hadha wali fi qalbi muridi la yanalu hadha al-muridu ma'rifata rabbi. Shikenan, matuƙar a zuciyar muridin nan babu Allah, ba manzan Allah, ba Shehu Tijjani, ba zai samu sanin Allah ba. Shehu Ibrahim ya ce aqulu birtijal, ina faɗin wannan gaba gadi, irin magana da zaka irtijalin ta, kuma magana da ba sai ka shirya ba, abin da zaka faɗe shi kai tsaye. Yace to haka nake faɗa kai tsaye, wannan baya buƙatar sai na yi wani tunani cewa zan gyara ko sai na tsara. A'a, wannan aqulu birtijal kawai, qaulan wahidan. Sai ce wa kuma ash-shaykh dawaman tarbahu wa kun muhibban wamiqan fatuflihu bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu ko imdadahu, duk ana karantawa. Fal qawmu hadha qalu. Yace wa kuma ash-shaykh dawaman, ka zama tare da shehinka da'iman. Wannan ma'iyya ma'iyyatu muraqabatin ce, ma'iyyatu muraqabatin ce. Ka zama tare da shehinka a duk lokacin da kake tasarrufat ɗinka, ka ji kaman ga ka gashi kullum kana muraqaban shi. Daman ƙolƙoluwar inda ake so a kai a ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. To a matsayin tarbiyya shine da ma'anar tarbiyya din, a fara renanka a hankali a hankali. Sai to baka san ubangijin naka ba, baka ga Annabi Muhammadu ba, baka ga Shehu Tijjani ba, yanzu ga wakilin Shehu Tijjani a wurinka, wakilin manzan Allah a wurinka, wakilin Allah a wurinka. Wa anna ila rabbikal muntaha, ma an ce ka faro daga sau ba za ka iya ba. Dan haka kuma a shehi dawama, wannan shehin naka da ka sani, ka riƙa muraqaban shi ko yaushe, inda duka ke ka riƙa jin kaman gashi nan ya sanya maka kyamara yana kallon ayyukan da kake aikatawa. Menene ma'anan wannan? Menene amfanin shi ga muridin da yake da sairi zuwa ga Allah? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa mutane da za su, ban san lafazin da zan yi bayanin da shi da ya fi dacewa ba, da za su ba Allah matsayin wani dattijon unguwarsu da suke jin kunya, to duk da sun zama waliyai. Aka ce kamar ya Sai ce dattijan unguwarku da kake jin kunya a gaban shi zaka iya yin zina yana kallon ka? Zaka iya shan giya? Zaka iya sata? Zaka iya yaudara? Duk wani ayyukan ɓanna ko kana cikin yi aka ce gashi ya sha kwana sai ka bari. Haka ne? In dai yana ganin ka ba ka iya yi ba. Haka ne? Sai shi Ibrahim ya ce to mu fa sani fa, kuma dukkan mu mun sani, mun yi imani duk inda muke Allah yana ganin mu. Ashe Allah yana ganin mu bai sa mu bari ba, saboda ba mu ba Allah matsayin da muka ba dattijan goma, da shi yake ganin mu da ba mu yi ba. An fahimci ma'anar? Shine ma'anan to tun da zukatanmu har yanzu mun san Allah yana ganin mu, amma a hakan muke zuwa muna tabkata asa, to mu dawo kusa kusa wanda muke jin kunyar tukuna, da yana ganin mu ba za mu yi ba, mu riƙa jin kaman gashi nan ya sa mana kyamara yana ganin mu. Da haka za mu samu mu taraki har mu kai cewa yanzu fa kawai mun san wa anna ila rabbikal muntaha. Bidaya ce na sayri, shine wa kuma ma'a shekhi dawaman. In kai haka tarbahu zaka rabauta, zaka ci riba. Wa kun muhibban, ka zammo masoyi wa miƙan mai tsananin soyayya, fa tuflihu, sai ka samu babban rabo. Wannan ai a fili yake ma'anan shi, ka zama masoyi mai tsananta soyayya dan karbauta. Ai hadisi ne, almar'u ma'aman ahabba, anta ma'aman ahabbta. To yau sai aka ce ga shehun da kullun ta Allah ya tsare, ya kiyaye kanshi cikin bautawa Allah da nisantar hane-hanen Ubangiji, sannan ya raya lokacin shi da ayyukan ibada tsakanin nafilfili da farillai, ya tsarkake zuciyar shi daga dukkan ababen ƙi. Kai ba za ka iya irin wannan ba, amma sai ka bi shi da soyayya. Aka je lahira, duk inda aka zaunar da shi sai a kawo ka wanda baka yi ba, ladar aikin da baka yi ba. To soyayya kaɗai ke sanyawa a baka ladar aikin da baka yi ba. Wani bawan Allah ya wahalu, ya yi ibada, ya bi Allah, kai ka kasa yi da bakin ɗan gwargwadon abin da za ka iya yi, sai ka samu. Kaga wannan shine ai ba babban rabon da ya kai wannan. To shine ma'anar shehu da ya ce wa kun muhibban wamiqan fatuflihu bi qadri ma tuhibbuhu tanalu imdadahu. Gwargwadon yadda kake son shehin nan, gwargwadon yadda zaka samu madadin shi, gwargwadon soyayyarka, gwargwadon rabauta da zaka yi da alkhairin shi, rabauta da zaka yi da nasihohin shi, rabauta da zaka yi da kyautukan shi, shine madadi ba nawa ba. Yau sai aka ce wannan, bari misali a tsangayu ko har a wuraren ayyukan gwamnati da kasuwanni nan, mafi yawa na ga 'yan kasuwa ne. Sai a ce kana da yaranka a wurin kasuwa waɗanda suke yaranka ne, yaran da ya fi maka biyayya, ya fi kyautata maka, sai ka fi buɗa masa. Don Allah haka ne ko ba haka ba? Fiye da yaron da yana shagonka kuna sana'a tare, amma ko kiran shi kai yana danna waya sai ya gama yanzu. Kana magana yana cewa to, yana jin ka, kana magana da shi yana kallon wani wuri. Da wanda shi kuma in yayi abin da ka sa shi, har wanda baka sa shi ba ma in ya san zai amfane ka sai yayi. Dan Allah wanne ne zai fi samun jari da wuri? Wanne za a faɗa da kastomomi in an ba shi jari? To haka ne, su ma shi hannun haka ne. Kuma ka je fadan manzon Allah ba, sai na Abubakar, ka san ba shi ba ne mutum na farko da ya musulunta, ba shi ba ne. Amma a musulunci manzo Allah sai da ya faɗa, ma tala'at shamsun wala gharabat ala khairin min Abi Bakr, aw kama qala alayhi salatu wasallam, illa al-anbiya wal mursalin. Yace in ka cire annabawa da mursalai, Allah bai taba hudo rana akan wani mutumin da ya kai sai na Abubakar daraja ba wurin Allah. Amma da me sai na Abubakar ya kai wannan matsayin? Soyayya, soyayya da hidima. Za mu kawo nan baitin gaba shine akan wannan, amma sau na ga lokaci ba za mu shiga wannan ba. An fi tarifan talidan fi talabi ridahu badirin asaba in ashara tusbi. Hidima da soyayya, duk waɗanda suka yi zarra da hidima da soyayya suka yi zarra.
Da haka shine abin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ke nuna mana: in ka zauna tare da shehinka, gwargwadon soyayyar da kake mar da biyayyar da kake mar, gwargwadon alkhairin shi da zaka samu. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya ƙara mana soyayyar shi hannunmu, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ɗora mu akan wannan kyakkyawan manhaji, ya tabbatar da mu akan, ya ba mu ikon bin sawayen Shehu radiyallahu anhu wa ardahu annabi. Na san lokacin sallah yayi, ban sani bai da tambaya. Na'am, akramakallah.
Kamar misalin lafiya ta kowane al'umma ta kalla ko kuma kowane ɓangare ta kalla ya yi
Na'am. Eh, maganar da muka yi ɗazu ko yayi magana akan sallan nafila, kowane alƙibla ka kalla yayi ƙwarai da gaske. Musamman ina nufin ga matafiyi wanda yake akan abin hawa, kana kan mota ko kana kan abin hawa, jirgin ƙasa ne ko sauransu, ba farilla ba, nafila, lokacin nafilan da ka saba yayi, zaka iya yin ta a cikin mota a zaune ko a cikin jirgin ƙasa a zaune. Abin da yasa ban faɗi jirgin sama saboda akwai maganganu akan sallah a cikin jirgin sama tsakanin fuqaha, shi yasa ban faɗi jirgin sama ba. Zaka iya yi duk inda motar ta juya ba komai, duk inda jirgin ƙasa ya juya ba komai, duk inda babur ɗin ya juya ba komai, kuma zaka ga ruku'u da sujada ima'i da zaka riƙa yi. To wannan jaiz, ya halatta, ya halatta insha Allah. Alhamdulillah. Ba wani tambaya ko? To na'am.
Kamar hadisi kudusi
Na'am.
a wanda mutumin da ya yi kamar izgilanci ga kamar hadisi kudusi, za a iya masa hukunci daidai da wanda ya yi izgilanci ga Qur'ani?
Na'am. Wanda ya tambaya, wanda ya izgilanci wa hadisi kudusi za a yi masa hukunci daidai da wanda ya izgilanci wa alkur'ani. To hadisi kudusi dai ba alkur'ani ba ne. Dalilai da yawa sun sanya an bambanta shi da alkur'ani, amma dai dukansu an yi itikadi zancen Allah ne. Wancan zancen Allah ne da Allah ya saukar ta wasiɗan Jibrilu, alkur'ani kenan, kuma aka same shi ta hanyar tawaturi, kuma yuta'abbadu bi tilawatihi. Sabanin hadisi kudusi, an same shi ne ta akhbarul ahadi wasu su da yawa, kuma ba da wasiɗar Jibrilu ba, sai zama hadisi kudusi tsakanin Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisi kudusi daban, alqur'ani daban. To amma kuma in general, yi wa zancen manzon Allah izgili shi ma ai laifi ne. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum. Allah da ya tashi, in dai maganar izgili ne, sai ya ce da wanda yawa Allah izgili, da wanda yawa manzon Allah izgili, da wanda yawa alqur'ani izgili, dukkan su ɗaya ne a wurin Allah, kafirai ne. Da haka bi sarfin nazar cewa hadisi kudusi ba alqur'ani ba ne, amma yi masa izgili fita daga musulunci ne, tunda yi wa manzon Allah izgili ne. Shi ko manzon Allah, Allah da ya tashi ya ce da Allah da annabi da Qur'ani duk ukun nan, wanda duk kai ma izgili ka zama kafiri, la ta'tadiru karkafartum ba da imani. So dan haka akwai hadari mai ƙarfi ƙwarai. To amma dai mun sani ba kuma wannan yana nufin da ka ga wani yayi wata magana wa hadisi kudusi sai ga kafiri. Wannan ne yake ba mutane kuma da yawa wahala a cikin lamurra na ilimi. Idan aka ce yi wa hadisi kudusi izgilanci kafirci ne, to yau sai aka samu wani yayi wa hadisi kudusi izgilanci, ko ba za ka ce masa kafiri ba sai an kai wa alkali ya tabbatar da kafirci. An fahimta? Yi wa Allah izgilanci kafirci ne, haka ne, amma ba za ka tabbatar da kafirci ba sai an kai wa alkali ya tabbatar da kafirci. Ko ridda mutum yayi, ya ce ya fita daga musulunci, ba alkali ne ke tabbatar da riddan ba? Ko yi wa manzo Allah batanci da ake yi a shari'ar musulunci, ba alƙali ne ke tabbatar da batancin ba, ya tabbatar da kafircin da hukuncin? To haka ne, dan kar kuma wani ya zo ya ɗauki wannan dalilin sai ce to ai ni na taɓa ji wani yayi wa hadisi kudusi izgili, dan haka ya zama kafiri, wallahi tallahi na rantsi da Allah. A kar ka rantsi. Shi akan kan shi a bari alƙali ya zartar da hukuncin kafirci akan shi, amma dai mujarradin aikin ga abin da alƙur'ani ya faɗa, amma ɗabbaƙa shi akan wanda ya aikata kuma alƙali yake da wannan hurumin. Yau za mu ga mutum ƙiri-ƙiri ya saci kaya ko kuɗi ko wata dukiya. Me Allah ya ce ga wanda ya sata? Wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma.
Ba Allah ya faɗa ba? Bin umarnin Allah, wani ne aka ɗora bi umarnin Allah banda wani, ko kowa ma sai ya bi? Kowa sai ya bi. To amma yanzu muna da damar da mun gan shi ya sata, mun tabbata, kawai sai mu je mu sayo wuka mai kaifi mai yake hannun a sai mu ɗauka da shi da abin da ya sata, sai mu miƙa wa alƙali. To haka ka'idan yake. Sata hukuncin ta yanke hannu, ɓarawo a yanke mai hannu alƙali. Yi wa ayoyin Allah izgilanci kafirci, wanda ya yi tabbatuwar kafircin shi alƙali zai iya tabbatarwa, ba ni ko kai ba. Ana faɗa haka dai daman dan a kiyaye, amma ba dan a yi wa mutum hukunci ba, sai alƙali ne kawai zai iya yin hukuncin. Allah ya tsare mu. Alhamdulillah. Da turanci kuma da yawa. To wani ya karanta mana, ya mana bayani mu ji. To shi tunda har ya iya jin me muke cewa da Hausa, me zai hana ya rubuta da Hausa mana? Eh? Magani yake nema? A wurin wa? Hai, ba tallan magani. Okay. Shikenan ko? To alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والدار العظيم. صلاة تنفتح لنا بها أبواب الرضا وتيسير إفتاح وتنغلق بها أن أبواب الشرور وتأثير إغلاق وتقضى لنا بها جميع الحوائج الأخلاق بها سيدنا محمد الفاتح من الأغلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.